Kannywood ta sake ɗaukar zafi. Ga cikakken bayani game da abin da ke faruwa tsakanin Tijjani Gandu da Maryam Booth. A ranar Lahadi ne dai mawaƙin siyasa Tijjani Gandu ya fitar da wasu zafafan hotunansa da jaruma Maryam Booth. Hotuna ne da ke alamta cewar wani abu na shirin faruwa. Hotuna ne aka yi su tamkar na sabon ango da amaryarsa. Wannan batu ya haifar da cece-kuce da jita-jitar wai aure za su yi. Sai dai da manema labarai suka zanta da mawaƙin, ya ƙi fitowa fili ya bayyana me ke faruwa, inda ya ce a jiraye shi zai bayyana komai cikin sa'o'i 24. Sai kuma a ranar Litinin da daddare sai ga mawaƙin ya saki wata waƙarsa mai suna Amarya Mai Capacity, wadda suka hau tare da Maryam Booth ɗin. Wannan na nufin cewar tun da farko dai dama waɗancan zafafan hotuna an yi su ne domin tallata bidiyon waƙar wanda ke tafi. Shin iya bidiyon waƙa ne kawai abin da ke tsakanin Tijjani da Maryam Booth? Sai dai mu ce maji magani.